Manyan sahabbansa su Hamza su 70 wajen yaƙin Uhud Allah ya ɗauki ransu. Ya tura sahabbai guda 70 su je su isar da saƙo, aka yi musu kwanton ɓauna, duka aka kashe su su 70. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya gamu da jarabawa irin tawa. In ka ce an maka rasuwar mahaifi, an masa. In ka ce an maka na mahaifiya, an masa. In ka ce an maka na kaka, an masa. In ka ce an maka na ammi, an masa. In ka ce an maka na 'ya'ya maza, an masa. In ka ce an maka na 'ya'ya mata, an masa. Lokacin da ya koma ga Allah, Fatima kawai bari a duniya. To kaga shi yasa aka ce duk sanda jarabawa ta same ku, ku dinga tuna tawa, sai taku ta sauƙi. Saboda haka muna fata wannan abu da ya faru, Allah ta'ala ya baka haƙuri, ya baka juriya, ya kuma cire maka damuwa. Mun sa abu ne mai wahala a iya mantawa da wannan al'amari, amma Allah ya kawo maka sauƙi a ciki. Allah kuma ya sa waɗannan bayin Allah ya sa su cikin ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya karɓe su a matsayin wanda suka yi shahada. Waɗanda suka yi ta'addancin nan kuma muna roƙo, muna fata, kamar yadda na faɗa cewa akwai ayyuka guda huɗu. Aiki na farko shine na 'yan sanda. 'Yan sanda suna nan suna ƙoƙarin su wajen danƙe da binciko da bankaɗo da gano dukkan waɗanda suke hannu akan wannan ta'addanci da aka yi. Kuma muna roƙon Allah ya ba wa wannan hukuma ta 'yan sanda da jami'an tsaro su ci nasara akan kama duk waɗanda suke da laifi a cikin wannan lamarin. Sannan na biyu, in sun gama bincike, to kuma alƙalai suke turawa. To kaga abu ya koma hannun alƙalai. Yanzu na ga wasu ƙungiyoyi daga duniya marasa imanin nan, sai kaga sun turo sun ce a kare su. Saboda haka aikin alƙalai da lauyoyin musulunci su tsaya su tabbatar da cewa an yi shari'a, an kuma tabbatar da in laifinsu, to an gama nasu. Da alƙali ya tabbatar ya samu waɗannan da laifi kuma ya yanke musu hukuncin kisa, to abin da ya rage saura gwamna. Muna fata.